Mai kallo na, barka da wannan lokaci. Kamar yadda dai aka sani, sunana dai Mu'azu Hussein Adam, a cikin wani shiri na Mu Zaga Mu Gani da ke kawo muku manya-manyan al'amurori da ya shafi gyara, hani, umarni da ma dokoki a jihar Adamawa da ma ƙetare. A yau muna ƙaramar hukumar Fufore, kuma muna majalisar musulmai na ƙaramar hukumar Fufore, inda muka zo takanas daga tsakiyar jihar Adamawa don jin menene majalisar musulmai na ƙaramar hukumar Fufore suka zantar a matsayin doka don kawo gyaran fuska a yanayin auratayya da ake a wannan ƙasa ta Adamawa. Majalisar Musulmai na ƙaramar hukumar Fufore ta bijiro da wani doka da al'ummar ƙaramar hukumar ke ganin shi kamar a matsayin sabon doka, wanda aka wajabta da dama daga cikin manema aure, maza ko mata, kowanne zai abin da shi ne ya zama hakki a kan shi. Majalisar ta bayyana cewa dukkan yawan al'adu da aka bijiro da shi a fannin auratayya na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa manema aure a wannan lokaci suke daɗa ja da baya, su kuma masu son aurar da 'ya'yayensu suke yawan cin bashi da ganin sun aurar da 'ya'yan nasu. Alhaji Ashiru Gurama da ke matsayin shugaban majalisar musulmai na ƙaramar hukumar Fufore na jihar Adamawa ya bayyana cewa wannan dokoki da ma sanje-sanje da aka samu ba a yi shi da kai ba, sanda aka samu amincewar babban ofishin majalisar musulmai na jihar Adamawa. Kuma a yanzu ƙoƙarinsu shine wannan doka, hani da ma umarnin ya mamaye faɗin jihar Adamawa baki ɗaya, don ganin an aurar da zawarawa, 'yan mata da ma samarin da suke buƙatar aure, don rage mugayen laifuka da ake yi ciki da wajen wannan jiha. A lokacin da Alhaji Ashiru Gurama ke min ƙarin haske, ya bayyana dalilan da ya sa majalisar ta ɗauki wannan dokar.
To, dokan da aka kafa game da auratayya ne aka kafa. Dalilin kafa wannan dokan kuma shine, tun da aka zaɓe ni na zo a Muslim Council ɗin nan, sai na ga kwamitinmu na sulhu shine yawanci ayyukan Muslim Council ɗin. Kuma kwamiti ɗin duka yawancin mutanen da suke zuwa, in kai mutane 10 in sun zo dai za ka samu mutane takwas duka batun auratayya ne a tsakaninsu da matansu, ko kuma mace ta kawo mijinta. To, sai muka ga lalle lalle yanayin auratayya mu ɗin dole ne a shiga a ciki, don akwai kurakurai da yawa, akwai kuma wahalarwa a cikin auratayya ɗin. To, shine dalilin da ya sa muka kafa kwamiti tun watan August. Muka kafa kwamiti wanda take da mutane 23. Mutanen nan akwai malamai a ciki, akwai limamai, akwai kuma waɗanda su wakilan hakimai, akwai matasa, akwai mata, duka a cikin kwamiti ɗin. Muka zo muka zauna, muka tattauna game da irin auratayyan da ake yi a zamaninmu na yanzu, wanda an zo mun san da cewa aure ibada ne, ba hira ba ne. Haka ne muka sawa wannan kwamiti suna. To, amma sai muka kasance muka ga hirarrakin sun fi yawa da kuma akan abin da yake sunna. To, sai muka ce to dole ne mu rarrage abubuwan nan. To, muka tattauna, muka fitar da abubuwan da ake yi wa'inda suke haramun haramun duka, muka tabbatar, muka aje, muka ce dole ne mu zauna mu yi yaƙi akan abin da matasa suke yi game da auratayya na haramun haramun.
Alhaji Ashiru Gurama ya ce kawo yanzu dai babu waɗansu tawagan matasa, maza ko mata, ko kuma ɗaiɗaiku daga cikin matasan da suka zo suka ce wannan tsari ko doka da majalisar ta fitar bai yi ba. Sai dai babban buƙatan shi ga al'umma shine a bi auratayya kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Gaskiya tsakani da Allah mun yi maraba lale da wannan sauyin da ainihin ƙaramar hukuma ko kuma wannan Muslim Council take ƙoƙari ta kawo mana, saboda sauyi ne wanda zai taimaka ma wanda yake da shi ɗin da wanda bayi da shi. Kuma sauyi ne wanda alal haƙiƙa za mu gani kamar dai in dai gasan da ake yi ɗin kamar muna so mu wuce gona da iri ko da ma a cikin shari'ar Musulunci. Don haka idan aka kawo wannan sauyi ɗin, nake gani kamar za a yi ƙoƙari a tafi tare da ainihin kowa da kowa, saboda abin zai mana sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma wayanda ba su da shi ɗin ma, abin da ya kai da ya kawai abin Yana da sauƙi insha Allah, kuma zai mana.
Malama Hawa'u da ke matsayin shugaban kwamitin zawarawa na ƙaramar hukumar Fufore ta bayyana cewa waɗannan dokoki da Majalisar Musulmai na ƙaramar hukumar ta gindaya zai kawo sauƙi a fannin auratayya da ma samawa masu aure da masu aurarwa sauƙi, duba da cewa yanzu matsaloli ke fuskantar auratayyan wannan zamanin. Kana ta ƙara kirayen al'umma musulmai da su ƙara ƙarfafawa majalisar gwiwa wajen ganin haƙata ta cimma ruwa.
Amma kamar mu iyayen yara mata, ka san tarbiyyar 'ya'ya ko namiji ko na mace a iyaye na cikin gida ne. Mu kuma insha Allahu, insha Allahu, in Allah ya yarda za mu taimaka, za mu ga wannan abinda Muslim Council na Fufore Local Government abinda ta tanada ta yi mana, insha Allahu za mu yi ta.
Muhammad Suleiman Kirijo, ɗaya daga cikin matasa mazauna ƙaramar hukumar Fufore, ya ce sun ɗauki aniyar jaddada waɗannan dokoki da ma sharuɗoɗi da Majalisar Musulman ta kafa a ƙaramar hukumar, kuma za su ci gaba da yayata ƙudurorin majalisar ganin an ci gaba da kawo sauƙi a fannin auratayya. Ko a lokacin da yake bayyana cewa lokutan da suke zama a majalisa a cikin gari suna bayyana wa masu buƙatar aure da ma masu yin aure sabon doka da majalisar ta kawo, da fatan cewa wannan aikin nasu ya sa ga majalisar ta cimma dukkan nasarar da take so.
Eh, lallai akwai ƙalubale, amma dai abu tun da aka ce na musulunci ne, tun da a matsayinka na musulmi ya kamata a ce kai ma ka ɗan kamanta ko da baka yi gaba ɗaya ba. So akwai wanda suka amince ma lokacin da aka kawo wannan, da yawa sun amince, da yawa kuma suna ɗan tambayoyi a kai. So alhamdulillah, tun da an samu majority, kaga wannan za mu ce mun fara samun nasara.
Kamar yadda dai al'umma suka sani, dukkan wani doka idan an kafa akwai yadda al'umma ke fahimtar shi. Ita wannan matashiya da ke ƙaramar hukumar Fufore ta bayyana cewa dokoki da majalisar ta kafa da ma za ta ƙara duban fuska a kai shine ta yi hani akan waɗansu al'adu da ake yi, ba wai wajabtawa maza yin gado da katifa ba, gwara a bar kowa su ci gaba da yin nasu. Yanzu kamar ke kin yi maraba da wannan tsari?
A'a, ban yi ba.
Kina so a bar shi a matsayin abubuwan da za
Eh, abun da za a cire dai, abun da na faɗa nan, fautaje da culli kawai.
Kar a manta, wannan shiri kai tsaye na zuwa muku daga AMB Hausa TV ne tare da ni Mu'azu Hussaini Adam, ko mukan zakulo wata maudu'i mafi muhimmanci da ya zama ya yi shura a cikin al'umma, mu tattauna da ku ko kuma mu zo mu kawo muku shi kai tsaye. Mai kallo na, ka tara a cikin wani shiri na AMB Hausa. Daga nan karamar hukumar Fufore na jihar Adamawa muke cewa sai wani lokaci.